كل حين تجد عونه ثابتا قد ظهر.
وتقوى الإله سبيل النجاة.
بتقوى الإله تحوز الظفر.
Assalamu alaikum. Al'ummar musulmi, barkanmu da wannan lokaci wanda za a gabatar da karatun
Al'adabul Mufrad, littafin da ke koyar da mu kyawawan ladubba da halaye da ɗabi'u.
Da ake gabatarwa a duk ranar Litinin tsakanin sallolin Maghrib da Isha'i a babban masallacin Ahlus Sunna da ke garin Tsageru, Rimo Local Government, Katsina State. Malam Abubakar Mai Kano, limamin masallacin kuma shugaban babbar cibiyar nan ta bincike da yaɗa da'awar musulunci da ba da tallafi, wato Imam Malik Foundation Katsina, kuma shugaban haɗaɗɗun ƙungiyoyin da'awar musulunci, wato United Muslims Da'awa Association, wadda aka fi sani da UMDA, Katsina State, ke gabatarwa. Da fatan Allah ya saka wa malam da alkhairi, amin.
فمن يركب البحر يلقى الذرى.
تفاءل ولا تيأسان ولا تعتذر بالقضاء والقدر.
إلى من ظلم نفسه بالمعاصي، تذكر وقوفك أمام الله.
فيخشى الإنسان من الخسران ويخاف الحرمان، فيناديه ربه: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا. ينادي عبده نداء المتلطف: يا عبدي وعزتي وجلالي، لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني لغفرت لك ولا أبالي.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد رسول الله الذي آتاه الله جوامع الكلم ومفاتح البيان وعلمه ما لم يكن يعلم وكان فضل الله عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda aka saba a rana irin ta yau, muna haɗuwa a wannan masallaci mai albarka don tunatar da kawunanmu al'amuran da suka shafi addininmu na musulunci. Idan ba a manta ba, makon da ya gabata mun je ƙarshen risala ɗan takaitacciya mai suna Usulus Salasa, wadda malam ko babban malamin nan Sheikh Al-Mujaddid Muhammad ibn Abdulwahab rahimahullahu ta'ala ya rubuta. To dama kamar yadda muka yi bayani a lokacin da muka ƙara karatu a littafin Hikmatun Minat Tarikh, mun yi cewa za mu karanta wannan 'yan risala takaitacciya, sannan a bayanta insha Allah ta'ala za mu ci gaba da karatu a cikin littafin Al'adabul Mufrad, wallafar Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. To gashi Allah cikin ikonsa ya kaddara mana haɗuwa a wannan yammaci na yau, wanda kuma insha Allah ta'ala da ikon Allah a yau ne muke sa ran fara karatu a cikin wannan littafi mai albarka. Sai dai kusan a yau din abubuwa guda biyu ne za mu yi. Muƙaddima ne, muƙaddima din kuma guda biyu. Muƙaddima ta farko, za mu muƙaddima akan marubucin littafin, musan wane ne shi. Sannan abu na biyu, mu yi bayani takaitacce muƙaddima akan shi littafin Al'adabul Mufrad, abinda ya kunso da kuma manufar da ta sanya marubucin littafin ya rubuta shi, da ma manufar da ta sanya muka ga cancantar wannan littafi da kuma dacewarsa mai karatu a cikinsa. Muna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka Ya sanya albarka a cikin wannan karatu da za mu, ya ba mu ikon karanta abin da za mu karanta na daidai, ya ba mu ikon yin aiki da abin da za mu saurara na daidai. Kuskuren da za mu yi a ciki, muna roƙon Allah Ta'ala ya kare mu. Idan ya afku kuma, muna roƙon Allah Ta'ala ya ankarar da mu kuma ya ba mu ikon gyarawa. Wannan littafi na Al'adabul Mufrad, wanda ya rubuta sa sanannen malami ne, malamin hadisi ne, wanda ana ganin ma ba a taɓa yin malamin hadisi kamar sa ba. Shi ya sanya ake ce masa Imamul Muhaddithin, shugaban masu ruwaito hadisai. To za mu ɗan ji takaitaccen tarihinsa, tunda tarihinsa an yi rubutu, an rubuta manyan littafai akan rayuwarsa. To amma za mu taƙaice wannan duka insha Allah ta'ala. Abu na farko shine ismuhu wa nasabuhu, sunansa da kuma nasabarsa. Marubuci wannan littafi huwa Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim ibn al-Mughira ibn Bardizba, wakila Bazduzba, al-Ju'afiyu, maulahum Abu Abdullahi ibn Abil Hassan al-Bukhari al-Hafiz. Marubuci wannan littafi sunansa Muhammad ibn Ismail. Imam al-Bukhari sunansa Muhammadu, Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim ibn al-Mughira. Aga sunansa Muhammadu, mahaifinsa kuma Ismail, shi kuma Ismail ɗan Ibrahim, Ibrahim kuma ɗan Mugira, Mugira kuma ɗan Bardizba, waɗansu kuma suna cewa Bazduzba, Alju'afiyu. Abu Abdullahi, ana masa alkunya da Abu Abdullahi, baban Abdullahi, Al-Bukhari Al-Hafiz. Wannan shine sunan marubucin wannan littafi. Kamar yadda muka ji nasabarsa, shi mun ce sunansa Muhammad, babansa kuma Ismail, sai ya zamanto kakansa kuma shine Ibrahim, shi kuma Ibrahim dan Mugira, kakansa na biyu kenan. Shi kuma Mugira dan Bardizba shine kakansa na huɗu, Aljuafiyu. Mun gane? Wajadduhu al-Mugira ibn Bardizba aslama ala yadi Yaman al-Bukhari wali Bukhara. Su gidansu Bukhari, kakansa na huɗu kenan shi ne ya fara musulunta a cikin family ɗinsu. Kakansa na huɗu shine Mugira ibn Bardizba. To shi ya karɓi musulunci a wurin gwamnan Bukhara. Bukhara ɗin jiha ce kamar ne lokacin a cikin daular Islama. To wurin sarkin garin musulmi ne, wannan kakan nasa Mugira ɗan Bardizba ya karɓi addinin musulunci. Mun gane? To ta hanyar sai ya zamanto tun daga nan iyayensa sai zamanto sun zama musulmai. Da haka shi Bukhari kakansa na farko ko babansa musulmi ne, kakansa na farko musulmi ne, kakansa na biyu shi ma musulmi ne, kakansa na uku shi ne ya fara karɓar musulunci a cikin, shi ne Mugira ibn Bardizba. Mun gane? Shi lafazin Bardizba yaren Farisanci ne. Wasu ka ce abin da yake nufi yana nufin azzurra, manomi. Da haka gidansu asalinsu manoma ne.
Da ƙasar Bukhara ƙasa ce ta noma, suna noman shinkafa, sai zamanto ita ce sana'ar gidansu har aka zo lokacin da aka haifi shi wannan malami Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari. To gidansu an san su da malanta da kuma ruwaito hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin mahaifinsa shi Ismail kenan, Ibn Hibbana ya yi bayani akan tarihinsa kuma ya ƙirga shi a cikin afiqat. Wakala yake cewa Ismail ibn Ibrahim walidil Bukhari, ya ce Ismail ɗan Ibrahim mahaifin Bukhari, yakan ruwaito hadisai daga Hammad ibn Zaidin da kuma Maliku. Da haka baban Bukhari ya yi karatu a makarantar Imamu Malik. Sannan da yawa daga cikin malaman hadisi na ƙasar Iraki suka ruwaito hadisai ta hanyar babansa shi Ismail ibn Ismail kenan ibn Ibrahim. Alhafiz Ibn Hajarin a cikin littafinsa a Tahzibu Tahzib shi ma ya tarjamarsa, ma'ana ya ambace shi. To wannan shine suna da kuma nasabar wannan malami. To sai mauliduhu wa nasha'atuhu, sai haihuwarsa da kuma yadda ya taso. Wulida al-Imam al-Bukhari ba'da salatil juma'a li 13 laylatin khalad min Shawwal sanata 94 wa mi'a min al-hijra fi Madinati Bukhara bi Khurasan, wa nasha'a fi usrati mutadayyinatin tata ri'ayati ummihi, haythu kana abuhu qad tawaffahu Allah. Wa ba da al-Bukhari fi hifz al-Qur'an wal hadith wa huwa dun al-ashirati min umrihi, haythu kana ya'shaqu halaqat al-ilmi wa durusahu wa yaktalifu ila shuyukh wal ulama. An haifi Imam al-Bukhari ranar Juma'a bayan an ƙara sallar Juma'a, ya rage sauran kwana 3 watan Shawwal ya ƙare na shekara ta 194 bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. An haife shi a garin Bukhara wanda yake cikin ƙasar Khurasan. Garin Bukhara yanzu yana cikin tsohuwar ƙasar Rasha ne, gab da inda suka yi boda da ƙasar Iran. A nan Bukhara take, kuma har yanzu mutanen da ke wurin musulmai ne, suna addinin musulunci sosai. To a wannan rana aka haife shi. Aka an haife shi a taƙaice kamar yadda malam ya kawo a nan, afwan, ya rage sauran kwana 13, salasa asharata lailatin, ya rage sauran kwana 13 watan Shawwal ya ƙare na shekara ta 194 bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Da haka a taƙaice kana iya cewa an haife shi bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da shekara 194. Shi kawo ma'aiki kun san ya rasu a shekara ta 10 bayan hijira. Da haka tsakanin haihuwar Bukhari da rasuwar manzan Allah shekara 184. Bayan manzan Allah ya rasu da shekara 184 aka haifi al'imamul Bukhari. Don haka kaga baya cikin tabi'ai, baya cikin sahabi, ba sahabi ba ne ba, sannan kuma baya cikin tabi'ai, ba tabi'i ba ne ba, sannan kuma baya cikin atba'ut tabi'ina. Mun gane? Yawa, baya cikinsu. Sai dai ya ga atba'ut tabi'ina da yawa, ya baya karatu a wurinsu da yawa.
Mun gane? A shi sahabi wanda ya ga manzan Allah, Bukhari bai ga manzan Allah ba. Tabi'i wanda ya ga sahabi, Bukhari bai taba ganin wanda ya taba ganin sahabi ba. Atba'u tabi'ina ba su ne wanda suka ga tabi'ai ba? To ba cikinsu yake, bai ga tabi'ai ba. Sai dai ya ga atba'u tabi'ina wanda su sun taba ganin wa ya ga atba'u tabi'ina, kaga yana bayan su kenan. Cikin wa? Eh to kana sanya shi da ciki. Wana sha'afi usrati mutadayyinatin tahta ri'ayati ummihi. Mahaifinsa ya rasu lokacin Bukhari yana yaro, da haka ya taso maraya, bai ma san mahaifinsa ba, sai dai ya san mahaifiyarsa. To kuma an ce mahaifiyarsa irin matan nan ne tsayayyu, mace ce kamar namiji, musamman wajen abin da ya shafi tarbiyya da jajircewa wajen ganin yaro ya yi karatu. Wannan ko shakka babu ya taimaki rayuwar Imamul Bukhari. To a hannun mahaifiyarsa ya taso, kuma wurinta ma ya fara karatu. Imamul Bukhari an ce Allah ta'ala ya ba shi wata irin kwalwa wadda da yawa daga cikin mutane malamai suna cewa ba a taɓa yin mutum mai irin kwalwarsa ba. Allah ya ba shi basira da kuma kwalwa mai tsananin kaifi ta hardace abubuwa. Wannan ya sanya ya hardace Alkur'ani a lokacin da shekarunsa ba su kai shekara 10 a duniya ba. Sannan kuma ya fara har da waɗansu littafai na hadisi da a wurin mahaifiyarsa. Lokacin da ya kai shekara 16, to sai suka tafi aikin hajji da shi da mahaifiyarsa da kuma wani wansa, wanda shi wannan wannasa ya girma Bukhari da shekara ɗaya, sunansa Ahmad. To sai suka tafi aikin hajji. Da suka tafi aikin hajji, wannan ce tafiya ta farko wadda Bukhari ya fara. To da suka je aikin hajji, bayan sun ƙara aikin hajji, sai Bukhari ce to shi ba zai koma gida ba, zai zauna Makka ya ci gaba da neman ilimi a wajen malamai. To wannan ya sanya da mahaifiyarsa da ɗan uwansa ɗin nan sai suka koma gida, shi kuma sai ya zauna Makka ya ci gaba da neman karatu. Malamin da ya fara karatu a wurinsa a Makka wani malami ne ana ce mashi Alhumaidi da waɗansu malamai. Bayan ya gama samun ilimi a Makka kuma sai ya tafi zuwa Madina, inda nan Madina kuma daga cikin malamansa wanda ya karatu a wurinsa a Madina akwai Abdulaziz Al'uwaisi, akwai Mutarraf ibn Abdullah wa gairihim da kuma waɗansunsu. To daga nan kuma sai ya fara shiga sauran garuruwa, musamman garuruwan hadisai irin su Khurasan, irin ƙasar Sham, irin su Misira da kuma garuruwan ƙasar Iraki, musamman Bagadad. Ya dinga shiga Bagadad, ya shiga ya fita, ya shiga ya fita. Da inda ya je yakan nemi malaman hadisi, sai ya je wurinsu, sai ya zauna ya samu hadisai na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama a wurinsu. Daga cikin malamai wanda ya tasirantu da da'awarsu ko da karatunsu akwai al'imamu Ahmad ibn Hanbal. Ya yi karatu wajen Imamu Ahmad. Wa Yahya ibn Ma'inin, haka ya karatu wajen Yahya ibn Ma'in. Sannan ya karatu wajen Ishaq ibn Rahawai. Sannan ya karatu wajen Aliyu ibn al-Madini wa gairihim da kuma waɗansu malamai da dama. Wasa mi'a na hawa alfi shekin, ashharuhum Abu Asim Annabil Wal Ansariyu wa Makiyu ibn Ibrahim wa Ubaidullah ibn Musa wa gairuhu. Waɗancan malaman su ya zauna gabansu ne ya yi karatu. To amma irin malaman da zai je kama a majalisun je saurari karatu sau ɗaya ko sau biyu ya ƙara gaba, to wannan ba su da iyaka. An ce ya yi karatu wajen irin waɗannan malaman sun fi mutum 1000 malamansa wanda ake ƙirgawa. Amma wanda suka fi shahara a cikinsu akwai Asimun Nabil, akwai Al'ansariyu, sannan akwai Makiyu ibn Ibrahim, sannan akwai Ubaidullah ibn Musa wa gairihim, da kuma waɗansu daga cikinsu. Kamar yadda shi Imamul Bukhari ya yi karatu wajen malamai, to shi ma yana da ɗalibai masu tarin yawa. Yana da ɗalibai masu tarin yawa. Har ma suna cewa adadin almajiran Imamul Bukhari la yuhsuna, ba a iya ƙirga su saboda yawansu, kamar yadda al'imamu Zahabi ya faɗa. Amma daga cikin manyan almajiransa akwai Muslim ibn Hajjajin, Imam Muslim mai Sahihu Muslim kenan, ya karatu wajen Bukhari. Akwai Imamu Tirmizi, akwai Imamun Nasa'i, akwai Ibrahim ibn Ishaq al-Harbi, akwai Ibn Abid Duniya, akwai Ibn Khuzaima, sannan akwai Al-Hussein, sannan Qasim ibn Mahamili wa gairuhum, da kuma waɗansu da yawa daga cikin waɗannan. Duk suna daga cikin manyan malaman hadisi, kuma dukkaninsu sun yi karatu wajen al'imamul Bukhari. Shi kamar yadda na ce, al'imamul Bukhari Allah ta'ala ya masa wata baiwa, shi ne ƙwalwarsa ƙwalwa ce wadda yake tana hardace abubuwa da yawa. Da haka idan ka dinga jin ƙisoshin da ake faɗa na Bukhari wanda suka yi nuni zuwa ga wani abu wanda ya na ban mamaki, to irin waɗannan ƙisoshin suna da yawa. Da yawa daga cikin abokansa na karatu suna cewa abin da suka lura da shi shine idan ya ɗauki littafi haka, aka ba shi littafi, ba kawai za ga yana buɗe fejin, za ka ɗauka kallo yake, amma har da yake. Su lokacin da zai ajiye littafin kawai ya haddace shi, shi kenan sai dai a kawo wani kuma, amma wanda ya gama da shi ya haddace shi. So kaga wanda yake da wannan yana da wata irin kwalwa ta musamman. Yau kamar su kanu ba. Akwai wani Muhammad ibn Humaidi ibn Hamdawiya yake cewa samitul Bukhari ya ƙul, na ji Bukhari yana faɗa da kunnuwana yana cewa ahfadu mi'a alfi hadithin sahihin wa mi'atai alfi hadithin gairi sahih. Yake Bukhari yake cewa ni na hardace hadisan manzan Allah ingantattu guda 100,000, sannan na hardace wanda ba su inganta ba guda 200,000. Karka yi mamaki ko ka ce to don ma 100,000 ba har da irin taka ba, shi har da isnadin yake har da cewa an wani an wani ɗin nan da ake faɗa. Kun gane? Har da shi wanda ba wai yanzu a yanzu kafin ka samu yanzu a inda za a ce wa ya haddace hadisi da isnadinsa, kila ba mai ko ɗaya. To shi irin waɗannan hadisan masu isnadi ya haddace guda 100,000 ingantattu, sai guda 200,000 wanda ba su inganta ba. Mun gane? To akwai wani labari wanda da yawa daga cikin wanda suke rubutu akan tarihin sun hakaito, wanda yake nuni zuwa ga irin kwalwar da Allah ta'ala ya bashi. Lokacin da ya zo Basara, shi Imamul Bukhari, sai malaman hadisin Basara suka ce to ga wannan mutumin an ce ba wanda ya kai shi hadisai, bari mu jaraba shi mu gani. Sai suka sa malamai 10 suka haɗu, sai suka ɗauko waɗansu hadisai guda 100 na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Amma sai suka jujjuya hadisan. Kusa da hadisi yana da isnadi, to sai a ɗauki isnadin wannan hadisin sai a sanya ma wannan matanin, shi kuma matanin wannan hadisin sai a sanya mai isnadin wannan. Kun gane? Duk aka cire, kamar dai a cire, duk aka cire isnadan aka cakuɗa su 10 ne, to kowane mutum ɗaya cikin su ya hardace hadisai 10 a birkicensu yadda suke. Sai aka ce idan ya zo a karanta mai shi, kowa ya ce yana da tambaya, sai ya karanto waɗannan hadisan 10 ya ce ka san su. Shi kenan Imamul Bukhari ya zo ya zauna, bayan da ya je ƙarshen darasinsa, sai mutum na farko cikinsa ya ɗaga hannu ya ce shi yana da tambaya. Ce sama mai tambayar ka? Sai ya ce da Allah waɗansu hadisai ne nake so in sani, ko kana da labarinsu? Sai to faɗa su miji. Sai ya karanto isnadin na farko, an wane, an wane, an wane, amma matanin ba nashi ba ne ba. Ya karanta na ɗaya, sai Bukhari ce ban san shi ba. Ce to sai na biyu, sai ya karanto na biyu, Bukhari ce ban san shi ba shi ba. Ya karanto na uku, har ya je na goman da shi ya hardace, Bukhari ce bai san ko ɗaya a cikinsu ba. To sai mutum da biyu shi ma ya ce bayan an gama da wannan sai ce to shi ma yana da tambaya. Shi ma ya kawo nashi guda 10, duk wanda ya karanta sai Bukhari ya ce la'arifu, ban san shi ba. Har sai da mutane 10 nan suka gama zazzage hadisansu guda 100 wanda suka juya, Bukhari ya ce bai san ko ɗaya a ciki ba. To kaga suna ganin lan cewa to ai wannan bai san hadisai ba kenan. Sai da suka gama sai ce to kuɗa, ya ce kai hadisin da ya karanto guda 10 na farko ɗin, hadisin ka na farko isnadinsa shine isnadin wane, ya karanto isnadin ya ɗora shi, ya ɗauko hadisi na biyu shi ma ya ɗauko isnadin shi ya ɗora shi, sai da ya gyara waɗannan hadisan guda 10 kowanne ya ɗora mai isnadin shi, an sallami wannan. Ce kai kuma na biyu kaji, shi ma ya karanto mai hadisansu ya ɗora musu isnadansu. Haka sai da ya kawo waɗannan hadisan 100 ga baki ɗayansu a lokaci guda. To wannan ya sanya sai suka ce to wannan mutumin a sallama mashi inda wajen hadisan annabi ne sallallahu alaihi wasallam. To sai suka sallama mashi. Wannan ne ya sanya za ka samu kamar yadda malamai suke faɗa, shi Imamul Bukhari yana da manaƙib, ma'ana akwai falalashi wanda malamai suke da abubuwansa na ban mamaki wanda ya yi da abubuwansa na falala wanda suke nuna falalashi da matsayinsa a ilimi, suna da yawa ƙwarai da gaske. Shi ya sanya suka ce manaƙibul Imamul Bukhari la tustaqsa wa minha annahu hafizal hadisa sardan. Yana daga cikin manaƙib nasa yana haddace hadisai ne kawai, kamar da nace da ya zo ya ɗauki littafi yana buɗa har da ce yake. Wa kana idza nadara fil kitabi marratan wahidatan hafiza ma fihi, ya kasance da ya kalli littafi kallo guda ya haddace abin da ke cikin shi. Warwiya anhu annahu qala ahfazu mi'a alfi hadisin sahihin wa ahfazu mi'atai alfi hadisin ghairi sahihin. Mun yi wannan bayanin. Wa kana rahimahullahu yaktimu fi kulli ramadana kulla yawmin khatmatan wa yaqumu ba'da tarawi kullu thalath layali bi khatmin. A ramadana an ce ya kasance saboda yawan ibadarsa da yawan karatu alkur'aninsa, to duk rana ɗaya yana yin sabka guda. Da haka lokacin da ramadana zai kare yana da sabka 29 ko 30. Sannan duk bayan kwana uku in ya gama sallar tarawi to yakan zauna, to a cikin kwana uku yakan sabke alkur'ani. In ya zauna bayan tarawi ya fara karatu, to zai ta karatu yau ya rabin ya ɗaya bisa uku alkur'ani, gobe ya ɗaya bisa uku alkur'ani, jibi ya ɗaya bisa alkur'ani, cikin kwana uku ya sauke alkur'ani bayan tarawi kawai. Wa kana fi sa'atin min ad-dunya qad waritha an abihi malan kathiran fa kana yatasaddaqu bihi.
A can baya mun yi bayanin cewa mahaifinsa ya rasu yana ƙarami. To an ce mahaifinsa ya bar masa dukiya. To nan dukiya ba ta rufe masa ido ba. An ce mutum ne wanda yake mai sadaka ƙwarai da gaske. Wa rubbama kana ya'ti alaihi naharun wala ya'kulu fihi illa lawzataini aw salasan. Sannan mutum ne wanda yake wani lokaci sai ya bayar da abin da ke hannunsa ma gabaki da har ya rasa abin da zai ci. Sau da yawa za ga a rana babu abin da zai ci, sai dai ya samu ɗan abinci loma ɗaya zuwa loma biyu kawai jefa ya sha ruwa, shi kenan, sai kuma gobe. Wa ƙala Muhammad ibn Abi Hatim: sami'tu Najma ibn al-Fudail yaqulu ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallama fi an-nawmi ka'annahu yamshi wa Muhammad ibn Isma'il yamshi khalfahu, wa kullama rafa'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallama qadamahu wada'a Muhammad ibn Isma'il qadamahu fil makan alladhi rafa'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallama qadamahu. Wani malami da ake cewa Muhammad ibn Abi Hatim ya ce na ji Annajim ibn al-Fadl yana cewa, Ibn al-Fudail yana cewa na ga Annabi sallallahu alaihi wasallama a mafarki. Wata rana ya kwanta mafarki, bacci sai ya mafarki. Ibn Khuzaima yana cewa ma ra'aitu tahta adimis sama'i a'lamu bi hadithi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wala ahfadhu lahu min Muhammad ibn Isma'il. Yace tunda nike, inji Ibn Khuzaima, ya ce tunda nike ban taba ganin wani mutum ba wanda ya fi kowa sanin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar Bukhari. Haka ban taba ganin wani mutum wanda ya fi hardace hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kamar Imam al-Bukhari. Al-Hafiz Zahabi a cikin wani littafinsa Tazkiratul Huffaz ya ce wa kana ra'asun fil zaka'i, ra'asun fil ilmi, ra'asan fil wara'i wal ibada. Ya ce shi Bukhari shugaba ne a wajen harda ko wajen kaifin hankali da kaifin ƙwaƙwalwa, sannan kuma shugaba ne a wajen harkar ilimi, sannan shugaba ne a wajen kaskantar da kai ga Allah ta'ala, sannan kuma shugaba ne a babin ibada. In ya fara ibada kuma za a ga kamar ya fi kowa ibada. Yana maganar ilimi kuma kamar ya fi kowa ilimi. Yana maganar hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ta fuskar ruwayarsu da haddace su kuma kamar ya fi kowa. Don haka yake cewa shi Hafizu Zahabi yake cewa shi Bukhari au'iyatul ilmi, ya ce kawai shi kamar wata taska ce ta ilimi. Kawai Allah ta'ala ya tara ilimi ne sai ya sanya a cikin ainihin kwalwar al'imam al-Bukhari. Al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani a littafinsa Taqribut Tahzib ya ce Abu Abdullahi al-Bukhari jabalul huffaz ko jabalul hibs wa imamud duniya fiqatul hadis. Ce shi Bukhari jabalul hibs, wani dutse ne na har da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma shugaba ne, sannan kuma amintacce ne a harkar ruwaito hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ibn Kasir ya kawo tarihin Bukhari a cikin littafinsa Albidaya wan Nihaya. Nan shi kuma ya ambaci Bukhari cewa huwa imamu ahlil hadis fi zamanihi, shine shugaban marwaito hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama a zamaninsa. Kamar yadda na ce, maganganun da aka yi kan Bukhari suna da yawa irin waɗannan wanda malamai suka yi na yabo ga al'imamul Bukhari tun a da har kawo wannan zamanin, wanda idan aka ce za a bi su to suna da yawa ƙwarai da gaske. Ya yi rubuce-rubuce masu yawa, amma daga cikin rubuce-rubucensa wanda suka fi shahara akwai At-Tarikul Kabir. At-Tarikul Kabir, wanda shi kansa wannan littafin Yana nuni zuwa ga bajinta ta Imamul Bukhari da kuma kasantuwar shi baiwa ko ɗan baiwa wanda Allah ya baiwa mai tarin yawa ta ilimi. Domin littafin ya rubuta shi yana da shekara 18 a duniya. Kamar yadda ya ce ya rubuta shi a masallacin harami na Madina, a ya dinga rubutun gefen kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya gama rubuta littafin. So wannan yana daga cikin littafinsa wanda ya rubuta. Sannan littafinsa na biyu akwai Aljami'u Sahih, wa huwa al-ma'ruf bi Sahih al-Bukhari, shine aka fi sani da Sahih al-Bukhari. Yaqulu anhu: ma wada'tu fi kitabin sahihin fi kitabis sahih hadithan illa tasaltu qabla dhalika wa sallaitu rak'atayn. Bukhari yana cewa lokacin da yake rubuta Sahih Bukhari, duk hadisi ɗaya in zai rubuta to sai yayi wanka, yayi alwala, sannan sai rubuta wannan hadisin. Ya salla raka'a biyu, sai rubuta hadisin. Duk in ka buɗe Bukhari, duk yawan hadisan da ke ciki, to kowanne in zai rubuta shi, lokacin da yake rubutawa to sai yayi wanka, yayi alwala, yayi sallah raka'a biyu, to sai ya zauna sai ya rubuta shi. To ka ko shi kansa wannan ya isa yana maka kowa ne Imamul Bukhari ta fuskar juriya da jajircewa wajen ibada. Ko da hadisai 10 ne zai rubuta a zama guda, to sai ya yi wanka 10, sallar nafila raka'a biyu kuma sau 10. Jama'al Bukhari fi min al-ahadis na hawa 600 alfin. Lokacin da Bukhari kuma zai rubuta, hadisai ne ya tara na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama wanda hadisan sun kai 600,000. Sai ya ce iktara min ha ma wafiqa bi ruwayatihi, sai ya dinga zaba. To a cikinsu ne ya hada littafin Sahih Bukhari wanda hadisan da ke cikin an hada da tikrar za su kai hadisi 7,000 ko wani abu kamar haka nan. Sai littafinsa na uku shine littafin Al'adabul Mufrad, wannan littafin wanda yake a hannunmu wanda za mu fara karatu a cikinsa. Sannan daga cikin littafin da ya rubuta akwai Raf'ul Yadaini fi Salati, sannan akwai At-Tarikul Awsat, sannan akwai At-Tarikul Sagir, sannan akwai Ad-Du'afa Sagir, sannan akwai Al-Musnadul Kabir, sannan akwai At-Tafsirul Kabir, sannan akwai Al-Jami'ul Kabir, sannan yana littafi Al-Qira'atu Khalfal Imam, sannan yana littafi Al-Ashrabatu, sannan yana littafi Qadayas Sahabati wat Tabi'in, sannan yana littafi Akhbaru As-Sifat, Akhbarus Sifat, sannan yana littafi As-Sunnatu fil Fiqh, sannan yana littafi Al-I'tiqad Ilal, sannan yana littafi Al-Hibatu, sannan akwai Al-Wahdan, akwai Asamis Sahaba, yana littafi Birrul Walidaini, sannan yana littafi Khalqu Af'alil Ibad war Raddu alal Jahmiyya wa Ashabit Ta'til, sannan littafi Al-Mabsut. Waɗannan suna daga cikin littafan da al-Imam al-Bukhari rubuta, duk da waɗansu za ka samu 'yan risaloli ne haka, ba littafi ba ne babba, 'yan risaloli ne ya rubuta haka. Wa fatihi, sai rasuwarsa. Ba'athal amiru Khalid ibn Ahmad az-Zuhuli wa tarikh wa ghayrihima li asma'a minka, faqala li rasulihi: ana la udhillu al-ilma wa la ahmiluhu ila abwabin nas, fa in kana laka ilayya shay'un minhu hajatun fahdhur fi masjidi aw fi dari, wa in lam yu'jibka hadha fa innaka sultanun Famna'ani min al-majlisi liyakuna li udhrun inda Allahi yawm al-qiyama li'anni la aktumu al-ilma liqawli an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam. Inda zai tafi in ya koma garin su dai an samu matsala da sarki. To shine sai wannan addu'a ya ce ya Allah, to ƙasa ta min kunci, na rasa inda zan shiga a duniyan nan. Ga kau ƙasar ka tana da faɗi amma ba garin da zai ɗauka. To wannan kuma sunnar malaman hadisi ce. Duk inda malamin hadisi yake in ya shahara, to sai kaga yana fada, ko kuma sai kaga sauran malamai, musamman malaman da ba malaman hadisi, suna fada da shi ba, suna fada da shi. Ƙarshe sai an kore daga garin. Ƙarshe sai an kore. Wannan yawancin malaman hadisi haka suka yi rayuwarsu, ba kawai a can da ba, har a wannan zamanin. Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullahu ta'ala, lokacin da da'awarsa ta fara ƙarfi, malaman duniya ta suka yi mashi. An sha yin yunkurin a kashe shi, Allah ya fidda shi. Sai da kai ga ya rasa inda zai zauna, domin a ƙasar Sham ya tashi, Syria. To sai da ya kai ga an kore daga Syria, sai ya tafi gudun hijira ƙasar Lebanon. Ya zo ne ya ci gaba da yada addininsa da 'yan rubuce-rubucensa. A Lebanon akwai lokacin da yana tafiya a mota aka buɗe mai wuta, Allah kare ya fidda shi, amma sai da aka yi motar na ratsa-ratsa da bullet, Allah ya sa da sauran kwanansa a gaba ya tsallake wannan rijiya da baya. Da zama ya yi kiya, sai ta ƙasar Saudiya aka ɗaukai koyarwa a Jami'atul Islamiyya. Yana da yana koyarwa, nan ma aka samu saɓani da shi, aka ce ya bar ƙasar. To lokacin sai ya rasa ina zai tafi kuma yanzu. Sai ƙasar Jordan ta karɓe shi. Ƙasar Jordan ta ce zo ya zauna a ƙasar, amma ko su sai da suka sa mai sharaɗi cewa kawai zai shiru da bakinsa, ya dai zauna ya ci gaba da rayuwarsa, sai dai ya karantar da almajiransa. In za ka zo gabansa kai karatu, to wannan aje a yi, amma dai ya zo ya ce zai yi lakca ko zai yi wa'azi. To lokaci ya ga shi ma ba inda zai tafi, sai ya da wannan yarjejeniya, ya koma ƙasar Jordan. Shi kenan ya shu ya ta rubuce-rubucen shi har Allah ya ɗauki rayuwarsa. To kamar haka ne Bukhari shi ma ya rasa inda zai tafi. To shi ma da ya ga kawai duniya ta abin ga shi ne sai wannan addu'a ya ce to ya Allah, ƙasa ta mun kunci, na rasa inda zan tafi, ga kau ƙasarka tana da faɗi amma ba inda zan tafi. Sai ya ce faqbidni ilayka, Allah ka ɗauki rayuwata in huta. Domin yanzu dai bai da wurin da zai yi karatu. To shi kawai zauna baya karantarwa, yana ganin kamar akwai matsala, Allah zai tambaye shi gobe kiyama ya ba karantar da ilimin da Allah ta'ala ya baka ba. Sannan kuma bai yiwa Bukhari ya zo ya tsugunna wuri almajiran ilimi su ji labarin Bukhari ya zo wurin a ce ba a zo wurinsa ba, ba zai yiwu ba. To masu mulki kuma ba sa so. Da aka sai roki Allah ta'ala ya ɗauki rayuwarsa. An ce fa mata fi zalika shahar lailati idil fitr sana 56 wa mi'ate wa umruhu 62, wa dufina bil qaryatil mazkura. To lokacin da ya wannan addu'ar, an ce bai ƙara wata guda ba Allah ya ɗauki rayuwarsa. Sai Bukhari ya rasu. Ya rasu a daren sallah ƙarama, daren sallah ƙarama. Kamar an ga wata an ƙara azumi, an ga wata gobe za a tashi da sallah, sai Allah ya ɗauki rayuwarsa cikin wannan daren a shekara ta 256, shekara 256 bayan hijira. Kaga yanzu muna shekara ta 1439 bayan hijira, to shekara 256. Idan ka lissafa za ka samu wajen yanzu gabansa da duniya shekara 1200 da waɗansu yan abubuwa sama da 100 da waɗansu abubuwa sama. Kaga ya kwana biyu da mutuwa. A lokacin da ya rasu shekararsa 62 a duniya, a kuma wannan wurin aka rufe shi. To wannan shine wafatin al-Imam al-Bukhari.
Allah ya ƙara masa rahama. To a taƙaice wannan shine ɗan takaitaccen bayani akan marubucin wannan littafi mai suna Al'adabul Mufrad. To bayan da muka ji wannan, za abin da ya rage mana shine mu ji ɗan takaitaccen bayani akan shi littafin. To littafin, kamar da kusa shi, addinin Musulunci addini ne wanda ya kula da dukkan al'amura na rayuwa. Ya kula da addini, ya kula da ibada, ya kula da yadda za mu tafiyar da rayuwarmu ma ta duniya, da yadda zamantakewa za ta kasance. Addinin Musulunci ya kula da karantar da mu halaye da ɗabi'u da na dubba irin na Musulunci, ba don koyo don mutum ya zamanto yana tazkiyar, yana tsarkake ainihin rayuwarsa da su. To wannan ne ya sanya malamai suka ba wannan ɓangare na akhlaq da suluk da kuma adab muhimmanci ƙwarai da gaske. Kusan ana cewa Imamul Bukhari shi ne ya fara wannan tunanin, domin kafin ya rubuta wannan littafin, yawanci duk abin da ya shafi ladubba da ɗabi'u, malamai suna sanya shi a matsayin babi ne a cikin wani littafi. Idan sun rubuta littafi, za a yi babul adab ko kitabul adab a cikin littafi, amma a ware littafi guda mai zaman kanshi a yi rubutu kan wannan babin. Kusa Al'imamul Bukhari shi ya fara wannan, saboda mai saboda yadda ya lura da muhimmancin wannan ɓangaren na addini, abinda ya shafi ladubba da halaye da ɗabi'u. Abinda yake ƙara nuna haka shine hatta a cikin littafin Sahihul Bukhari, sai da ya maladubba da ya zo kitabul adab, sai da ya babuka kusan babi 128 a cikin Sahihul Bukhari kenan, babi ɗaya wanda yake magana akan ladubba da ɗabi'u, sai da ya kusan babi 127, wanda idan ka tattara hadisan da ya kawo a cikin waɗannan babukan sun kai hadisi 256. So kaga ya ba abin kulawa. To bayan wannan kuma sai muka samu Imamul Bukhari kuma yanzu ya zo ya fito da wannan ladubban, ya rubuta masa littafi guda mai zaman kansa. Shi yasa ya samu suna littafin suna Al'adabul Mufrad, ma'ana littafin da ya keɓe ladubba ya magana a kansu su kaɗai, ba tare da an hada da waɗansu al'amura ba. Shi ne ma'anar Al'adabul Mufrad ɗin, wanda a ciki ya yi babuka wanda suke magana akan ladubba ɗin da sauransu, kusan babuka 644. Haka a cikin wannan littafi za mu ci karo da babi babi babi, babin kaza, babin kaza, babin kaza, har 644, wanda ya tattaro hadisai guda 1322. Haka za mu ga littafin Al'adabul Mufrad yana da babi babi, za a ce babin kaza, babin kaza, har babi 644. Sannan kuma adadin hadisan da ke ciki, adadinsu ya kai hadisai 1322. A cikin hadisan nan za mu ga akwai hadisai marfu'ai. Hadisin da ake ce marfu'i shine hadisin da aka daga zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin da isnadin ya ce mana daga manzan Allah. Za mu ga akwai waɗannan hadisan guda 939. Sannan athar wanda ba su yi da isa ga manzan Allah ba, ko manganin sahabbai ko mata tabi'i, wani lokaci za mu samu kusan athari 383. Idan ka hada shi ne zai baka wancan adadi na hadisai 1322. Littafin ko rubutun da Bukhari ya a cikin Al'adabul Mufrad ya sha bamban da ka'idar da ya sanya makansa a cikin Sahihul Jami, Sahihul Bukharinsa.
A lokacin da zai rubuta Sahih Bukhari, Bukhari ya sa ma kansa sharaɗin cewa ba zai rubuta wani hadisi.
أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا؟
Cibiyar Sunna Koyi ta yaɗa da'awar sunna ita ta samar maku, kuma Sunna Koyi na sanar da al'ummar musulmi cewa za a iya samun karatuttukan sunna da kutubobi da lakcoci daga malamai masu ɗimbin yawa, wanda za a iya streaming, wato kallo ko sauraro kai tsaye akan intanet, ko kuma koyi downloading zuwa kwamfuta ko wayoyin ku na smartphones kamar Android ko tabs irin su iPad da ma sauran dukkan wayoyi. Domin samun hakan, sai a ziyarci babban website na Sunna Koyi, wato sunnafoyu.blogspot.com ko www.sunnafoyu.tk. Domin ƙarin bayani, ana iya kira ko saƙon WhatsApp a 09023455501 ko saƙon email a sunnafoyu@outlook.com ko a shafukan sada zumunta, wato twitter.com/sunnafoyu ko facebook.com/sunnafoyu. Har ma a sauran shafukan sadarwa za ku iya nema a Trumble, MySpace, G+, Instagram, YouTube, LinkedIn da kuma IM. Da fatan Allah ya gafarta mana kuma ya anshi ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana ayyukanmu wanda ba na alkhairi ba. Amin.
فسبحان الذي يهدي ويشفي حيرة العبد.